Hasada babbar cuta, haka zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Yau da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Ɗan uwa ne mahalaliya ka zamto dacewa, in kwa ka zaɓa haramiya kana ɗaiɗaicewa. Yi tunani komai a duniya bai ɗorewa, komai ƙanƙantar sana'ar ka kar ka zama rainawa. Kar ka damu da gasa ta duniya mai ruɗarwa, ne mana ka kauta gujewa maula ya ajewa. Ga wani can korar ruwa yake yin turawa, wani ya ɗau babur a caɓa yake yin zagawa. Wani na yin yasar masai yana yin jurewa, yau da gobe ta Allah ce ba iko na mutum ba.
Yau da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Mai ɗagawa ka bi sanni Fir'auna ya yi wucewa, ta kamar ka kuɗi ƙaro na an ya yi wucewa. Shi kwakin fuska yau da gobe zai zam koɗewa, wani ya tada gidaje yau haya ya komawa. Wani ya yi haya yau hayar yake yin bayarwa. Bi iyaye ƙarshen ka zai zamanto kyakkyawa, in ka raina iyaye a rayuwa kai taɓewa. Ga kilaki ta bar iyaye ta yi ɓalɓalcewa, ta tsayar da mutuncinta take aure dacewa. Ki tuna wata ran ko kare ba zai miki kallo ba.
Yau da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Wani ya koya gashi yau yana yin koyarwa, mai girman kai shi yake gudun mai gyarawa. Wata ta raina mijinta zuciya ta taɓa nutsuwa, in ya samu ya kawo ba ta yi masa godewa. Wani ya bar matarsa ba abincin taunawa, baya kare haƙƙinta babu masu turarsawa. Haka kun hira sirrin gida yana tonawa, wata gun saka waye sirrin miji ta yi ta bazawa. Ma'aurata na kira don Allah mai ta kulawa, mai ƙaunar annabi ba zai yi wasa da aure ba.
Ina yini?
Sannu Hajiya, ina zuwa?
Ciranci ta ɗaure zani.
To ba laifi.
Nawa zan ba da? Amma drop nake so.
A'a, a dai kima Hajiya, ba sai an faɗi abin da za a ba da ba.
Za a fa shiga loko.
Ai loko, ai sai ko ina ai sai akai aiki muke ai. Bismillah.
Ma'aurata na kira don Allah mai ta kulawa, mai ƙaunar annabi ba zai yi wasa da aure ba.
Yau da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba. Yau da gobe ta Allah ce, hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Bari kyashin wani na da shi baka samu ba, hasada cuta ce mai yin ta bashi babu gaba. Hasada ita ke sanya yan uwan juna gaba, kai kuma shi bari danna wanda shi bai samu ba. Arziki Allah ke rabinsa ba wani ƙato ba, ka tuna taskar rabbana ba za ta yi ƙarshe ba.
To alhamdulillah.
Taimaka.
Nawa ma zan baka?
Ai to Hajiya, ai da za a yi ciniki ai da tun daga can sai a yi. Da abin da Allah ya bayar a ba da kawai.
Tun na baka bai karkare na. Gashi kai haƙuri ba yawa.
Hajiya, 2,000 ne? Duk ni kaɗai? To ai yau ni balance ɗin gaba ɗaya sai in je in huta ai. To Allah ya ƙara arziki Hajiya.
Ko? Aham, na gode fa. Amma ba?
Eh.
In ba za ka damu ba, me zai hana idan zan je unguwa ka zo ka dinga ɗauka na?
A ba damuwa. To Hajiya, mu da sana'ar mu ne, aikin mu ne. Duk abin lokacin da yake da buƙata sai a zo a kai ki mana.
To shikenan, ba ni wayarka na sa maka namba ta.
Okay to. To gashi Hajiya.
Aha. Bari na sa namba ta sai na kira.
Suna zan sa.
Direban taxi.
Ai wannan ba suna ba ne.
Ko? Sunana Muktar.
Ah, kaga sunan yayana ma kenan.
A to, shikenan. To sannu kanwata. Duk sanda da wani abu sai a kira wani, ba damuwa, zan zo in kai ki.
Sai kai saving nawa.
To Hajiya, ya wani sunan zan sa?
Fatima.
To Hajiya Fati. To Allah ya kiyaye.
To na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum Malam Muktar. Ai tunda na ji ƙaran mota na ce to kai ne.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Ai gwanda da tuwo ɗin ai.
Gaskiya ne. Kuma dama kamar ka san dama kai nake jira ka zo ni ma samun ɗan hau kwalta.
To alhamdulillah.
To yanzu me aka ɗan samo mana?
Alhamdulillah an samu ko 4,300 ne ko da 50.
Wai daga fitar ka har kayi 4,350?
Ai ba alhamdulillah.
Kai, amma ka yi sa'a gaskiya. To yanzu abin da za a yi kai ma ga naka raba.
Duka ni kaɗai Alhaji, ai raba maka yi.
Ta ai ba komai, tunda ka kawo da yawa ai dole a baka da yawa.
To Allah ya rufa asiri.
Amin amin nan isa amin.
Allah ya ƙara kama wasu. To zan iya zuwa gobe?
Ha, kai ma na ce maka baka da matsala da ni.
To alhamdulillah.
Kullum ka zo zan baka mota daga safe dai zuwa rabin rana, ai ba wani abu.
To babu. Eh, na ji daɗi.
Ai ba wani abu. Eh, ba damuwa.
Allah ya taimaka.
Sai Allah ya kai mu.
Na gode.
Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah Ubangiji ya baka ikon ci da mu da halal.
Kai, na ji daɗin wannan addu'a ta ki. Ah, wato Khadija, wani abu ne yake min daɗi.
Na'am.
Irin wannan addu'a da kike min, ina matuƙar jin daɗin ta. Da a ce mataye da dama irin ki ne, masu fatan mazajen su ci da su da halak, da an ji daɗi, da an murmure.
Kai, ka daina irin wannan magana. Da za ka shiga gidan wasu ma'auratan ka ga irin matan irin biyayyar da suke yi wa mazajensu, ni za ka ce ban ma iya komai ba.
A'a, wannan karan dai ban yadda da ke ba. Ni ke na gani. Ban yadda akwai wata mata da tafi ki biyayya ba. Kuma ina gode wa Allah. Wannan aure nawa rahama ce a tare da ni. Allah ya yi min kyauta, ya yi min baiwa, tsaleliya tsandareriya kuma ga kyakkyawan hali. Ai sai godiya ga Ubangiji. Alhamdulillah ala zalika.
To shikenan, Ubangiji Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Amin. To na gode, sai na dawo ko? Khadija, sai na dawo. Masha Allah.
Na gajiya.
Assalamu alaikum, barka da yajiya ya jama'a, alhamdulillah, masha Allah, a lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah. Kuna nan ƙalau. Sannu malam.
Yawa, sannu dai ya alhamdulillah, ana taɓa alhamdulillah.
Ya ƙoƙari. Sannu malam. Sannu. Dama na ce bari mu gaisa.
To gaskiya Allah sarki.
Wannan kuma a saka a masallaci.
A'a, to na mai kenan na
Saboda ikin dumu na man janareto da sauransu. Eh.
gaskiya to mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Kaga dai duk da ba wani ƙarfi ne da kai ba, amma Allah ya taimake ka, ya ma iko kana son taimaka addinin Allah da masallaci, domin wasu ma za su ji kiran sallah su taho ga masallaci, saboda ka san sallah a masallaci ta fi ka yi a kusa da gidanka. Shine ko da masallacin a jikin gidanka yake, gara ka fito ka zo kai. To Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka ma da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka ma kai ma, Allah ya taimaka ma.
Assalamu alaikum.
Sai yanzu muka ga damar dawowa gidan nan?
Amma dai kya ce ma dai san da zuwa dai a taƙaice ko? Kin san dai nema na fita rana na je na sha na dawo, amma ba ban san da zuwa ba komai kice sai na dawo.
Ka ga malam, yanzu dai me ka kama don yin yunwa nake ji.
Amma dai na yi magana akan abinci ko? Akan wulaƙanta abinci haka a gidan na yi magana.
Abincin da ya kwana yayi tsami, shi zan ci ciki na ya kumbura.
Ya kamata a ringa tattali, kin san yadda abincin nan yake tsada, kin san ya ake neman abincin nan.
Ka ga malam, yanzu dai ba magana nake so ba, kawai ka bani abin da zan ci. Menene wannan?
Ya mece ce masara ce mana.
Masara? Me kuma za a yi da masara?
Wannan wace irin tambaya ce, me ake yi da abinci?
Kullum ina ga maka ka daina kawo masara a cikin gidan nan sai lokacin da na buƙaci ka kawo ta. Me zan yi da wannan?
To yanzu in ban siyo abin da nake da shi ba me yake son na yi? Ba ni da kuɗin shinkafan nan, kin san ta yi tsada. Ba ko da yaushe mutum yake da kuɗin fa da zai sai abincin nan ba. Ba ki san wace wahala nake sha in shigo da abincin nan ba.
Yanzu da ka bani doya da masara ina abin haɗi?
Amma dai ca nake dai akwai mai da yaji. Sai ki dafa doya, mu samu abin da mu sa a cikin masarar nan kuma a sarrafa ta gobe a san me za a dafa.
Mai da yaji. Gaskiya baka yi ba. Riƙe nan. Bari in kawo maka wuƙa ka fere ni kuma sai in hura wuta.
Amin alaikum. Yanzu ka dawo kuma.
Ba an ce ba ki laifi ba. To yake.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Kin san cewa ban baki kuɗin cefane ba kina kallo na na fita ki zan dawo.
To ai ba matsala. Ba sai ka bayar ba.
Kamar ya?
To ai ni akwai kuɗi a gurina.
A ina na baki kuɗi? Ni ban baki ba.
Kuɗin da kake bani ba su ƙare ba.
A to wannan wani abu ne daban. Wannan ke kika san ba su kare ba. Ni dai hakkina ne haka shari'a ta ce. In ka auro mata komai ƙarfin gidansu dole ka bata abinci. Saboda haka ga kuɗin cefanenki.
Ni fa ba zan karɓa ba. Idan aka yi ma baƙi a cikin gidan ina da abincin da za su ci har su bar shi.
Kin ga ladan nan fa sai na same shi. Ba zai yiwu ba yanda ta fito ba za ta koma ba. Bari in gaya miki magana ta gaskiya, duk wata kyauta da zan je ne na kyautata, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya mafi alkhairin mutane shine wanda yake kyautata wa iyalinsa. Yace ni na fi ku alheri, na fi kyautata wa iyalina. Dan haka ki ƙyale ni sai na yi, sai fa na fa bayar. Kuma a matsayin na mai gida ina umarni a karɓi 500 ɗin nan lallai.
To shikenan. A matsayina na mai bin umarnin mijinta zan karɓa.
Masha Allah. Allah ya baka suna da.
To Allah ya tsare.
Ye. Samun guri. Ka ajiye ni a cikin gidan ka kwanta kana bacci? Ina zuwa. Kai baccin nan da kyau. Haba malam, kai wani irin malalaci ne. Duk namijin arziki yanzu fita yake je nemo abin da za a ci. Amma ka ajiye ni a gida ba abin da ka je, ba abin da ka tara ka kwanta kana bacci?
Ya kamata fa ki san cewa ni mijinki ne. Abin da kike min a gidan nan yayi yawa. Ina raga miki ne darajar fa iyayen fa.
Ka daina ganin darajar nasu kamar duk abin da kai niyan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
Au, ni ce ma masifa?
To ni dai ana yi addu'a. Ko ma dai waye musifar dai ni na koran ana yi addu'a Allah ya raba mu da masifa. Kuma zan fita ban miki gida. Sai ki zauna a
Sai ka je nemowa. Ka dawo ka same ni a gidan nan.
Mike, Mike, ka daɗe kana wahalar da ni Mike.
Idan na karɓa kuɗi kuɗi.
Mike, ka daɗe kana wahalar da ni Mike. Yawa sani, yawa ina gajiya.
Alhaji lafiya kuwa?
Wannan mutumin da kake gani kullum raina min hankali yake, kuɗi nake bin sa yau ya jirga ni, gobe ya jirga ni, ya ɗebi sati ɗaya, ya ɗebi sati biyu ya ƙi ban wannan kuɗi.
Malam, da Allah ka sa ya sake ni. Sai za ka ni ofishin sanda kuma ni ba gudu da zai biya shi.
Alhaji ai ka san yanayi na bashi ga kuma halin da ake ciki yanzu. A ɗan yi masa afuwa amma a hankali a hankali ne biya.
Alfarma? Wannan ba wata alfarma da zan wa wannan mutumin saboda ya wahalar da ni da yawa. In gaya ma wannan mutumin ya wahalar da ni.
Alhaji, don Allah, don Annabi, a yi haƙuri Alhaji, saboda Annabi.
A Alhaji, a Alhaji ba a yi haka ba.
Eh.
Ai a dubawa za a yi.
To.
Kaga duk gashi dai cikin tsoro yake. Kamar yadda ya roƙa dan Allah da manzan Allah. To a yi haƙuri don darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai, nawa ne kuɗi na a hannunka?
20,000 ne Alhaji, 20,000 ne.
Wannan kuɗi ka ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ban ma wannan kuɗi duniya da lahira.
Na gode Alhaji.
Ba komai.
Alhaji na gode.
Ba komai, ka ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na yafe ma.
To Alhaji ba abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya saka ma da alheri. Wannan manzan Allah kuma da ya cece shi, kai ma Allah ya sa ya cece ka. Tun da ya ci darajar annabi. Allah ya saka maka. Yanda mara rayuwar ne abu sai a hankali Alhaji.
Ofisa kai kuma abin da nake so da kai. Mu je in sallame ka ka koma.
To ba matsala.
Mu je gida. Ba komai, wannan ya ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba komai.
Mala, ina so zai yi tambaya ne.
To, me ya faru?
Abin da ina so tambaya. Alhaji na daɗe ina cewa ya haƙuri haƙuri bai hakura ba, ya ce zai dogo mai yasa da zai kani kotu, amma kuma yanzu ka zo ka ce save the Annabi. Ya yi haƙuri. Lokaci kadai kuma ya ce hakura. Shi ne ban gane wannan wane ne ya hakura saboda shi.
Abin da kake so ka sani, kana tambaya ta an faɗi sunan wani an bi maka kuɗi 20,000. Ai wanda aka faɗi sunansa aka ban ma kuɗin. Duk duniya alfarmarsa ake ci. Ita ma duniyar kanta ba mu da muke cikinta ba alfarmarta take ci. Kuma saboda shi aka yi ka, saboda shi aka yi ni, saboda shi aka yi duniya da komai daga gani. Don haka duk wani musulmi idan ka ce masa Muhammadu Rasulullahi to ka gama kashe masa jiki. To don haka wannan sunan da na roƙe shi da shi ya gafarta maka, ya yafe ma kuɗin nan, shi ne wanda zai cece mu har a can ranar gobe kiyama inda kaji ana cewa akwai aljanna akwai wuta. To don haka darajarsa muke ci a duniya kuma a lahira ma darajarsa za mu ci.
Wani addini akwai daɗi? Idan an ce saboda annabi a bar maka 20,000, 20,000 a bar mu saboda annabi. Mala, ni ma na shiga addini wannan. Addini na sani na ga akwai taimako da tausayin mutane a ciki. Saboda annabi na shiga addini wannan shi kenan.
Iko Allah, Allahu akbar. Allah na gode maka da muka samu ƙaruwa a cikin addinin musulunci. Kuma kai ma ne maka farin ciki da faɗuwa babbar rabo. To amma shi musulunci ba haka ake shiga sa ba, kace na shiga. Yana da ƙofa da ake shiga. Akwai kalmar da zaka faɗa sannan Allah ya yarda da kai a cikin addinin musulunci. Idan ka shirya in faɗa maka yadda take.
Na shirya.
Ka shirya? To ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammada.
Anna Muhammadu.
Rasulullah.
Rasulullah.
Alhamdulillah. Ka zama musulmi. Eh, ka shigo cikin musulunci. Kuma addini mai daɗi. Amma ni yanzu akwai sharuɗa, ma'ana aikace-aikacen da yake cikin musulunci, wanda zan kai ka gurin limamin kusa da gidanmu. Shi zai koya maka yadda za ka yi Sannan kuma ka zaɓi wani suna kake so a cikin addinin musulunci a saka maka.
To, na gode mala.
Eh.
Na gode, na gode, na ji daɗi.
Mu je to.
To, na ji daɗi, yanzu shi kenan mun shiga musulunci.
Me ake yi? Baki ki haɗa ne?
Na ganka cikin fara'aya, ta samu ne?
Ai alhamdulillah an samu ƙaruwa. Ai dole ne farin ciki.
Alhamdulillah. Ko?
Wallahi.
Allah mun gode maka da rabon zama fita daga cikin wannan talaucin da ake ciki.
A talauci kan ba a cikin sama ake, mun gode wa Allah.
Faɗa min ƙaron me aka samu.
To alhamdulillah, dole mana ce mun samu ƙaruwa. Wani ne fa ya karɓi shahada kuma sanadiyata. Dalili na ya musulunta. Ya ba zan ji daɗi ba, Allah na gode maka.
Allah ya biya ka.
Ikon Allah. Wato kin ɗauka kuɗi na samu shine kika zo kina ta murna. Wato na faɗa miki ga darajar da Allah ya ɗora ni akai wadda za ta iya sanadiyar shiga ki aljanna. Shine kika juya, wato baki gode wa Allah abin da min ba. To ni yanzu daɗin da nake ji ya fiye min miliyoyi da gari. Allah na gode da ka sa ni ne sanadiyar musulunta wani.
Kaga Ali Tijjani, gaskiya ba zan iya ba. Ta yaya za ku ce wai mu ƙara wa kaya farashi bayan kayan nan mu ba da dala muka siye su ba? Wannan a ni ban ga dalili ba. Yanda suke, yanda muka tsara za mu sayar da su, in mun sayar a haka za mu ci riba. To me dalilin ƙarawa kuma? Eh, na ji. Eh, to kaga, na ji, ni bana cikin wannan ƙungiyar gaskiya, ni bana cikin ta. Ni ba zan sayar da kayana yanda suke haka zan sayar da su. Magana ta gaskiya. To shikenan, ni gaskiya ba zan iya ba, ni ba zan iya ba, ba zan iya ba gaskiya, ba za a dake da ni ba, bana cikin group din. Eh, bana ciki. Shikenan.
Wai me yake faruwa ne?
Khadija, mutane ba su da imani. Ta yaya wai so suke wai lalle lalle sai an haɗa kai da ni an ƙara wa kayan da muka siyo farashi? Kuma kayan nan na ga ba magana ake da dala ba, ba masu da alaƙa da wata dala. Mun riga mun sai kayan, muna tare da su ga abin da muke ta, dan me za a ce sai an ƙara musu kuɗi?
Gaskiya ne. Kada ka saki ka shiga irin wannan harkan da suke so su saka ka. Yanzu ma da yaya talakawa suka ƙarki. Yanzu ka duba irin halin da talakawa suke ciki fa. Gaskiya ni ban yarda da wannan abin da aka bijiro maka ba. Kar ka sake ka shiga a matsantawa rayuwan talakawa. Don komai akan talaka yake ƙarewa.
Khadija, ba abin da zai sani in shiga cikin wannan layi. Ki ya kamata ki san wani abu. Bari in gaya miki. Ban ce miki duka ba, amma majority, mafi yawanci daga cikin 'yan kasuwa, wannan duk bala'in da ake ciki su suka jefa mutane. Mutane ba tunani, ba lissafi. Kawai ku tunanin ku tara dukiya, ba kwa tunanin me zai je zo. Bayan malamai na ta bayani, ranar lahira kuɗin ka sai an musu fulla fulla, ɗaya bayan ɗaya, sai an tambaye ka akan ya kai ka same su, ya kai ka kashe su. Mutane ba sa tunanin me zai je zo. Ka mutu ka tara uban dukiya, mutane bayan ka mutu zo su didima a kansu, wani ma ba lalle maka adalci ba. Mutane ina hankali ke ni fa, wanda zai tara kuɗi da yawa ya ajiye, ba na buƙata fa, ba na taimakon Allah ba, kallon sa nake a matsayin mahaukaci. Ta yaya mutum zai tara abin da ba zai more shi ba? Ka tara kuɗi ka ajiye su, ka tafi ka bari, irfin asiri bai ishe ka ba.
Wallahi.
Yanzu ni da ke ba mu samu nutsuwa ba.
Sosai ba?
Da yawa daga cikin masu kuɗin mu sun fi yin wadata. Me ake nema ne? Me za ka yi da kuɗin da suka wuce ka ci, ka sha, ka kula da addininka, ka kula da haƙoƙin da suke kanka, ka sauke su? Bayan wannan me za ka yi da kuɗi?
Wallahi babu.
To amma shikenan sai a zo a riƙa jijjibge kuɗaɗe, kai wannan, kai wannan, haɗama ta yawa, mutane suna jefa kansu cikin halaka. Me za ka yi da dukiya ta haram? Kullum fata na Allah subhanahu wataala ya tsarkake min nema na, ya zama na halali na nake nema, kamar yadda kullum ke min addu'a na samu halak, na sauke nauyin da Allah ya ɗora min, naki, iyaye, makota, ƴan uwa da sauransu. Wannan shine a gabana. Bayan wannan me za ka yi da kuɗi?
Gaskiya ne. Ni dai na san halinka kuma na san kai mai gaskiya ne. To ina fatan ka zauna akan turbar gaskiyarka. Kada wani ruɗin duniya ya zo ya sa ka ka shiga irin wannan rayuwar da aka bijiro maka da shi. Mu taru mu rufa wa kanmu asiri, mu rufa wasu ma. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Ai insha Allah yanda na taso Wannan dalilin insha Allah ba zai canja ni ba. Me nake nema? Me ya rage?
Gaskiya.
Ka ci kinga da wanda ya ci da kaza, shinkafa da kwai da salad da kaza ya koshi, da wanda ya ci wake da shinkafa da gurji ya ci isha ruwa duk sun koshi. To ni alhamdulillah ala zalika na samu koshi.
Wallahi haka.
Kuma ke ma kowa ya ganki bulbul ya san cewa baki da matsala. A to
To Allah ya taimaka.
amin ya rabbal alamina. Kawo min shayin nan ya bara rabu.
To yau kuma an ɗan samu fa akasi. Dan yanzun nan wani aboki na ya ban nan ko minti 2 bai bari da barin nan ba. Na bashi motar. So kuma ba yadda zan yi ne shi yasa na ɗauki motar nan na bashi, saboda ya faɗa min wasu 'yan matsalolinsa da yake ciki. To bashi motar shine solution gaskiya. Shi yasa na ce ga motar nan yayi aiki yau da gobe. Shikenan.
To ai ba komai yallaɓai. Ka san shi rabo a Allah ne yake ba da. Allah ya kaddara cewa babu rabon ne aiki da mota yau ne. Eh, babu damuwa. Allah ya dama da shi lafiya. Ba komai, ni zan wuce.
A to ai ba a yi haka ba, ina zuwa. Da wannan in ya so a yi cefane kafin zuwa jiban.
Kuma Alhaji, to Allah ya saka ma da alheri. Allah ya biya ka.
Yanzu banda abin ga Muktar, idan ban taimaki ɗan uwana musulmi ba zan taimaka.
Ai gaskiya kana da ƙoƙari, sai dai in ce Allah ya karɓar zumunci wallahi. Na ji daɗi sosai. Sai na zo ɗin.
Allah ya nuna mana. Amin.
Amin, na gode.
Na gode. Aha, masha Allah.
Na gode fa. A gaida mutan gida.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina kwana?
Sadiya.
Na'am, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ya gajiya?
Ba gajiya wallahi. Ta Allah zuwa ne.
Sadiya, ya na ganki kamar kina cikin wani hali.
Wallahi daman ke dai bari kawai, rayuwa ce sai a hankali. Wallahi zuwa ne na kawo miki kwano dan Allah ki zuba min abinci idan kin yi, don wallahi rabon mu da abinci tun jiya da daddare.
Sadiya, ya kuma haka ta faru muna maƙotaka? Ki kasa zuwa ki sanar min ko ɗan wani abu a yi a kai.
Ai ke san mai gidan nawa ne sai a hankali. Shi ya ce bai dogara da kowa ba, da Allah ya dogara.
To ai kowa ma da Allah ya dogara. Amma da kin yi bayani ai da ko ɗan wani abun ne an yi a kai. Kai. To shikenan ba komai. Kai Sadiya, to shikenan kawo. Insha Allah in na gama zan bayar a kawo miki.
To na gode. To shikenan, na gode. Na gode Khadija.
Ki gaishe da gida Sadiya.
Gida ya.
Za a ce yana cikin wannan hali ina makocinsa bai sanar da ni ba.
To ai me bi ka san wasu. Me bi kunya yake ji ya zo ya same ka yi maka bayani, ko kuma dai wasu suna da zurfin ciki irin wannan abun wallahi.
To amma Khadija, wannan maganar ai ba ta haka bace. Makocina ne fa. Hakki ne, nauyi ne a kaina, ya kamata in sauke shi. Ya zan ce da Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama a ce ga makocina yana cikin wannan halin ko ban sauke nauyin da yake kaina ba?
Ni ma magana da ta zo ta gaya min abin yana damuna. A ce mu muna ci muna ƙoshi kuma maƙotanmu suna kwana da yunwa. Ta te mun fa kwanan su ɗaya ba su ci abinci ba.
To ai shine akwai tashin hankali ba a ciki ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa suka yi ba su gushe ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu haƙƙin makoci akan makocinsa, sai da suka zaci cewa zai ce da su idan makoci ya rasu makoci zai ci gadon sa. To ni in yayi da wannan kenan. A ce yau ke ki ci kaza, ki sha ice cream, duk wani abu a baki ki ci ki koshi a cikin gidan nan. Ni gani ba da matsala, kuma a ce makoci na ya rasa abincin da zai kai bakinsa, ina zan samu nutsuwa?
To tsaya.
Magana ta gaskiya, hankali na idan yayi dubu ya tashi.
Na sani. To yanzu menene abin yi?
Haruna, gaskiya ni fa ban ji daɗi ba, magana ta gaskiya.
A yi haƙuri. Wato abin da yake faruwa, domin dan Allah ya jarabe ni a cikin wannan hali da nake, wanda da ba haka nake ba. Idan na tashi na tafi na je ina gaya wa al'umma kamar na kai ƙara Allah ne. Kuma kaga bai dace ba layin Najashi.
Haruna, yanzu ni ne al'umma? Ni fa ɗan uwanka ne.
Gaskiya ne.
Ina makocinka, ga katanga ga katanga, ka riƙa magana al'umma? Yanzu dan ka gaya min matsalarka sai zama laifi?
Gaskiya ne. Ai haƙuri.
Wa ya fi kusa da kai in ba ni ba?
Gaskiya ne.
Idan ni na shiga halin da ka shiga ciki ba wanda zan shawara da shi, dole gidanka zan zo, har ciki zan shiga kuma sai ka bani. Dan hakki ne.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ai haƙuri Alhaji Najashi.
Gaskiya
Na yi kuskure.
Ai haƙuri Alhaji Najashi, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
Ga wannan kai.
Haba Alhaji Najashi, bayan wannan hadda wata wahala.
Me yasa kake ka daina min haka? Bana jin daɗi. Idan wani abu ya faru da kai ba za ka iya tashi ka je can gida ka je gaba ba wanda kake da shi a duniya sama da ni. Na fi ɗan uwa a gurinka, ni ne a kusa da kai.
Na gode Alhaji Najashi.
Shiga da abincin ka.
Hello yayana, don Allah kana ina ne? Ka zo gida ka ɗauke ni, muna son mu fita.
Ba zai zo ba, bakar munafuka. Dama ke ce ki hana mijina mun hidima ko? To ba zai zo ba.
Kin ga baiwar Allah, na Allah ki haƙuri. Ni customers ta ce. Ya saba zuwa ɗauke ni kai ne unguwa na biya shi, ba abin da kike tunani ba ne.
Kwastoma, ƙarya kike munafuka.
Waye baki dama ki ɗaukar min waya? Har kike mutane ihu, baki aka buga waya, baki san wanda ya buga min waya ba, ko ki fara mutane faɗa. Ba ni wayata.
Kuma sai ka faɗa min ko wace ce wannan da ta kirawo ka.
To wannan da kika gani kwastoma ta ce, ba wani ba ne. Na kan kai ta unguwa duk inda za ta yi waya ta faɗa min, kuma alheri take min sosai.
Dama haka zaka ce, maci amana kawai.
Wallahi ni dai ban san wace irin mace ke wallahi. Amma Allah ya shirya. Sai na dawo ɗauko ni hulata. Ba nan. Jefa min ba za ki? Ya miki. Allah ya shirya.
Kuma ina ne zaka dawo ka same ni.
Hajiya, da Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru ba.
Haba, ai ba komai. Na san halinmu na mata. In kishin ya motsa sai a hankali.
Gaskiya ne Hajiya, to amma dai akwai rashin hankali tunda ba a san wane ne ya kira ba. Ni dai ina ƙara baki haƙuri, ai dai haƙurin da ya.
Kaga dan Allah mu bar batun da ni dai ban ɗauke shi da wani manufa ba.
Na gode Hajiya, Allah ya ƙara haƙuri, na gode sosai.
Ni ko Muktar na tambaye ka ma.
Eh, ina sauraron ki Hajiya.
Wai baka yi karatun boko ba ne?
Ai Hajiya, karatu ai sai na ƙure shi. Ai na yi karatu sosai. Yanzu haka digiri ne Hajiya.
To amma me ya hana ka yin aikin gwamnati?
Yanayi na rayuwa Hajiya, kin san ayyukan shi ma in ba wani ne da kai ba sai ya gagara ka samu abin da za ka yi.
Yanzu abin da nake so da kai, gobe idan Allah ya kai mu, ka kai min takardunka, insha Allah za ka samu aiki.
Allah Hajiya.
Insha Allahu za ka samu aiki.
To alhamdulillah. Allah ya tabbatar Hajiya, Allah ya saka miki. Hakika in kika yi sallah na samu abin da zan yi. Ai Hajiya ba ƙaramin al'amari ba ne wannan. Allah zai baki lada.
Amin amin.
Na gode Hajiya.
Mun gode da abin da kuka yi mana. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi da haskensa.
Amin. Sadiya, menene abin kuka? Dan Allah dan Annabi ki daina kuka. Wannan ba komai ba ne ba Sadiya. Kar ki damu.
Ai dole ne kuka. Abin da ɗan uwanka bai maka ba, gashi maƙocinka ya yi maka.
Ai haka rayuwar take dama. Ba rai sai ya rufa maka asiri. Dan uwanka bai rufa maka ba. Kar ki damu.
Ni na gode.
Ubangiji Allah kuma ya azurta ku dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan, ki gaishe da gida. Ni ma insha Allah an jima da daddare zan zo har gida.
To shi
Ni ma bari in koma ciki.
Na gode fa.
Ki gaishe da gida, ba matsala.
To gida ya ji, na gode.
Ki jira ni. Sadiya manya.
Wai fushin na menene? Tun jiya nake miki magana Yake magana. Me aka miki? To ni cikin farin ciki nake wallahi. Ina cikin jin daɗin rayuwa. Akwai abin alheri ya same ni.
Dole kai farin ciki. Tunda wacce ka ajiye a waje jiya ta kira ka a nan ka fita da zumuɗi ka ji ka same ta, ai dole ka kasance cikin farin ciki tun daga jihar yau.
To mutumin da zai taimake ka wani abu ne dan ka je wurin shi? In ɗauke ta a mota ta biya ni kuɗi. Sannan yarinyar nan ta ce in ka takardu na makaranta ta nema min aiki. Ki ce ba zan yi murna ba?
Takardun aiki?
Eh mana.
Za ta nema maka aiki. In ta nema maka aiki kai kuma sai nan gaba ka nema mata aiki ko sai ka auro ta ko?
Ke ta wannan. Ana faɗa miki cewar wanda ya fi ka zai taimake ka wani abu ne? Amin wa alaikum salam.
Kai, fitar Allah me ka cikin gidan nan?
Akan me to za ki kore shi? Kin san me ya kashi? Kai zo! Menene?
Ba a ba da shinkafa gwangwani biyu, wake gwangwani ɗaya.
Dan ai mu nan ba mu sai da komai. Ka ji yaro? Ina jin ba nan ba ne, makota ne.
Ana siyarwa mana, kullum ina zuwa in siya.
Kai, ka wuce ka fita, ba a sayarwa.
Dakata mana. Ai yaro baya ƙarya. Ya za ki ce masa ba nan ba ne, ya ce kullum sai ya zo, makaho ne shi? Kai, kana zuwa ka sai abinci a nan?
Ana siyarwa mana, kullum ina zuwa in siya.
To ka yi haƙuri, yau babu, ya ƙare. Ka ce babu. A ce wai gida wai ba nan gidan ba ne, yaro ya ce kullum yana zuwa gida, a ce ba shi ba ne. Ni dai a tunanina aure ba wani abu ba ne illa zamantakewar taimakon juna. Me nake na samu kuma me nake siyo an kashin gida? Awo fa nake yi, ban taɓa ɗauko buhuna kawo miki nan ba, ba zagin da ba kya min akan abinci. Amma kuma a ce har yanzu a hakan sai an ɗau abinci an saida. A wannan rashin imani. Haba. I'm disappointed wallahi.
Dan Allah ka yi haƙuri, na san na yi ba daidai ba, ka yafe mu.
Haka kuke. Ku cuci mutum ku ce ya haƙuri. Yan tsakani da Allah, ko ni ma ba ke ba ki min adalci ba. Tunda ta yarda wani kallo zan miki na kima a cikin gidan nan. A ce kina auna gwangwanin abinci kina saida. Wani irin cin mutunci ne bana fuskanta a game da a gurinki. Amma a ce da rashin imani a auna abinci na da na cikin leda ba na buhu ba a je a saida. Haba. Kullum zagi ta gaba ta baya, ba abin da ba kya faɗa min. Ni fita nake ina nema, amma ke kuma ɗiba kike kina saidawa. To ban yin nan ba da kike cewa kullum kina cewa ban ba, ke ce baki ba wallahi. Ni yanzu wani irin hukunci ma zan miki akan wannan abu? Ina ai rashin imani ne wannan. Ai daidai yake da ki ɗauka ki bar maman mutu. In auno abinci ba a buhu ba a leda amma ki ɗiba ki saida. Kuma an zo a ce min babu har a zage ni a ci mutunci na, an taɓa yin haka?
Dan Allah ka haƙuri, duk hukuncin da za ka mun. Na yadda ka mun, amma kada ka rabu da ni, ina son ka wallahi.
Ku yi wa mutum abu ku zo ku sa ido ku ta kuka ku abin tausayi ne. Ba dan dai darajar wannan tsofaffin ba da kullum na faɗa yake ce ma in daina ganin ma darajar tasu. To ni ina da hankali da su ɗin ne suke zaune da ke a gidan nan, ba dan haka ba wallahi da tuna an daɗe da kwashe yan kallo. Ko dai ke ko ni sai an zaɓi ɗaya. Da yake cewa ba ki son rabu da ki kina sona ne, duk wanda yake son ka ba zai maka wannan babban bala'in ba, ba abinci kuma ana ɗiba ana fidda shi. Wannan ai ba soyayya ba ce, kuma kice kina sona. Daman so ke mu rabu.
Wallahi duk abin da kaga ina maka son zuciya ne da ƙawa zuci da hangen wasu. Dan Allah dan Annabi dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar aikin gafara. Idan ka kuma samu na da laifi irin wannan, duk hukuncin da zaka ɗauka ka ɗauka, ba zan yi kuka da kai ba. Ko da rabuwa za ka yi da ni, amma yanzu ka mun aikin gafara.
Ai ni masifa kenan, ku cuci mutum ku ba shi haƙuri. Yanzu kina ta Allah da manzan Allah, to manzan Allah ya ƙwace ki. Na ƙyale ki darajar manzan Allah tunda kowa darajar sai ke ci. Amma ba na fatan in ƙara samun ki da laifi irin wannan a cikin gidan nan. Ko me gida ki min kin ga na ɗauka ai. Ban taɓa ɗaga miki murya ba. Amma da rashin imani na auno abinci a leda kuma a ɗiba a saida, ai da rashin imani a cikin lamarin.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji ƙan.
Yaya, yau me za ka cin ɗora ma?
To ni da ba ne nake tana da abin da zan ci ba. Doya za ki ɗauko in fere in je in ɗora.
A'a, ai ba aikin ka wani. In doya za ka ci. Bari in fere.
Ba aiki na ba ne nake zama in fere da kaina. In je in ɗora.
Ka bar tuna baya.
In daina tuna baya.
Wato Khadija,
Na'am.
wata shawara ne. Ina ganin bana in Allah yarda zakata Haruna zan bawa dan samu fita daga wannan kangin, shi ma ya samu ya koma kasuwancinsa.
Amma gaskiya ka yi zurfin tunani, kuma na ji daɗin wannan shawaran da ka yanke.
Abin yana ta ɗan min yawo. Kin ga Allah ya taimaka, Allah ya albarkaci abin, sai kiga shi ma an samu an warware. Tunda shi ne makusanci na. Kin ga idan yana cikin damuwa ai ba za a samu nutsuwa ba. Sannan ke ma ina so ki faɗi menene buƙatar ki domin in saka ki a cikin jadawalin abubuwan da ya kamata na yi. In samu ke ma in gama da naki tukunna.
A'a, ai ni ba abin da nake so ka ban. To me kuma za ka bani? Ka bani abinci mai kyau, gashi ina makwanci mai kyau, ga sutura mai kyau kuma. A'a, ni na gode.
Wai ke in an zira miki ido ba za ki tambaya ba. Kuma an ce ki faɗa kin ƙi ki bayani. Yaya haka? Ki dinga abin nan mana, ni fa sai in ji bana jin daɗi idan kina ƙin faɗar abin da kike so.
To yanzu dai tunda haka ka ce, a cikin abin da za ka bani, ka sai kayan abinci, ka raba wa marayu da gajiyayyu. Tunda mu dai Allah ya rufa mana asiri.
To Allah ya albarka. Na ji daɗin haka, zuciya ta yi kyau. Allah Ubangiji ya sa ki ɗore a haka kuma har ƙarshen rayuwa Allah ya albarkaci.
Amin, na gode da addu'arka. Ko da yaushe ina jin daɗin addu'ar da kake yi.
Allah ya samu. Ai kyautatawa kike yi, ya kamata ke ma a saka miki da abin da kike na kyautata, ko ba haka ba? Kubura? Wai kuwa Haruna na tambaye ka.
Na.
ID card ɗinka na kasuwa.
Na.
Wani suna ne akai?
Sunan nan dai da ka sani, Haruna Tijjani Zarewa. Ai shine akai.
Ashe ban manta ba.
Shine akai Alhaji Najashi, shine akai.
To alhamdulillah, gashi to sai ka abin nan.
Eh. Wannan fa. Alhaji Najashi, miliyan 1 nake gani. Na waye?
Zakka ce na fitar. To sai na ce waran baka gaba ɗaya baka kai ka je ka samu kai ma ka koma kasuwa. Ci gaba da kasuwanci.
Miliyan 1 nawa?
Insha Allah.
Alhamdulillah, Allah na gode ma. Alhaji Najashi, da haka ake samun makoci irin ka da zai tuna da makoci ya tausaya mishi. Wallahi a duniyan nan da ba a shiga wahala ba, ba a shiga tsanani ba.
A fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mana a mizani ya karɓa. Fatan dai Allah ya sami da ikhlasi.
Amin, amin. Amin.
Allah ya duba abin da aka yi.
Amin, amin.
Kuma babban buri na Allah ya albarkaci abin da kai ɗin ka samu a yanzu. A samu damar juyawar da har Allah zai sa kai ma baɗi ka fitar da zakka.
Insha Allah.
Duk da dai zakkan miliyan 1 ba ne, 25,000 ce. To gida 40 za a raba in ta zauna lafiya ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na gode, na gode, na gode.
Kaga abin daɗi kenan. To Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To ni bari in shiga gida.
Ɗaya fa.
Kai da Allah je ka kai dai.
Miliyan 1.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya shi, na gode.
Allah ya rufa.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Miliyan 1. To yanzu a rayuwa da haka ake samun makoci, makoci a rayuwa. Da za a shiga masifa, za a shiga talauci. Allah, Allah na gode ma wannan abin da wannan bawan Allah ya mun. Allah abin da ya mun, Allah ka ci gaba da rufa mai asiri kana buɗa mai. Miliyan 1. Bara in shiga gida ta ji labari miliyan 1 ta sauka. Sai a kwaɗanta a waiwana a ci.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Sanda dawowa.
Yawwa.
An dawo lafiya?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ne.
Ya labari?
Alhamdulillah.
Daɗi ya ƙaru. Alhamdulillah. Albishir da maki.
Goro fari ƙar.
Ko? Yana ina goro. To kuɗi da na ce miki za a fara ba mu a ofis. Har na je na saya mana gida.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Ba abin da zan ce wa matan nan sai dai godiya. Allah ya saka mata da gidan aljanna.
To kin ga rayuwa kenan. Kin ga rayuwa yadda ta kasance. Yau gashi mun mallaki gida namu na kanmu. Duk shekara da ƙyar ana kwa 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 za a biya kuɗin haya. Wannan yarinya zan daina mata addu'a ne han bar duniya.
Ai ba kai kaɗai ba. Ni ma nan kullum sai na mata addu'a tun daga lokacin da ka samu aiki.
Ta mun waya ta faɗa min cewar an sa aurenta wata 2 mai zuwa. Wanda za ta aura ai course ya tafi. To Allah ya dawo da shi har an sa bikin.
Allah ya sanya alheri. Yanzu mai kamata mu mata na gudumawa?
A to ai wannan ni na bar komai a hannunki. Ke ce mace, ke kika san me ake yin gudunmawa, ke kika san menene ya kamata a yi mata. Amma dai kin san tuwon girma an ce miya salama. Duk wata kwalliyarki da wata rigarki darajar ta kike ci. Kin sani ko? To don haka ki tunanin tangible abu da za a yi mata wanda za a tabbatar wannan an yi gudunmawa.
Ba damuwa. Wannan abu ne mai sauƙi. Mu je ka yi wanka ka ci abinci kafin na mu gama wannan magana.
Wannan kai ruwan da ya kusa ƙarewa insha Allah don gidan da na siya da shaya.
Alhamdulillah.
A'a, ba nan ji masu siyan shinkafa na magana ba.
Kai dai wallahi mita ce ma yawa.
Au, to ai na ɗauka yau an aunar da yawa.
Kai, sai Allah, tabbas Allah mai yadda ya so.
Allah kenan rayuwa.
Eh, Allah shine rizqu man yasha'u.
A Man Kabiru, a rayuwata bayan na gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mun ni'ima ya mun komai a rayuwa, ba zan manta da abin da maƙocina ya mun ba. Na faɗa cikin iftila'i, ina cikin wani hali, maƙocina shine ya tsamo ni daga cikin halin da nake ciki har Allah ya kasantar da ni a yanda nake ciki yanzu. Wato Man Kabir, hakan ce ta sa ungo wannan, kai ma naka ne. Na fitar da zakka ne a cikin rufin asirin da Allah ya mun. Na kasa mantawa da irin abin da kai mun a baya na taimako na da kai.
To yau kuma an ɗan samu fa akasi, dan yanzun nan wani aboki na ya ban nan ko minti 2 bai bari da barin nan ba. Na bashi motar. So kuma ba yadda zan yi ne shi yasa na ɗauki motar nan na bashi, saboda ya faɗa min wasu 'yan matsalolinsa da yake ciki. To bashi motar shine solution gaskiya. Shi yasa na ce ga motar nan yayi aiki yau da gobe. Shikenan.
To ai ba komai yallaɓai. Ka san shi rabo a Allah ne yake ba da. Allah ya kaddara cewa babu rabon ne aiki da mota yau ne. Eh, babu damuwa. Allah ya dama da shi lafiya. Ba komai, ni zan wuce.
A'a to ai ba a yi haka ba, ina zuwa. Da wannan in ya so a yi cefane kafin zuwa jibin.
Kuma Alhaji, to Allah ya saka ma da alheri. Allah ya biya ka.
Yanzu banda abinka Muktar, idan ban taimaki ɗan uwana musulmi ba zan taimaka.
Ai gaskiya kana da ƙoƙari, sai dai in ce Allah ya karɓar zumunci wallahi. Na ji daɗi sosai. Sai na zo ɗin.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Hakan ce ta sa kai ma na baka wannan, Allah ya sa ma abin albarka, kai ma ka ja jari, Allah ya rufa ma asiri, Allah ya buɗa ka, Allah ya sa wa abin albarka. Ita rayuwa halin duk da ake ciki jarabta ce daga Ubangiji, sai ya so ya ga dama yake fitar da bawa. A baya a halin da na shiga, kai nake zuwa gunka nake tambaye ka aron motar ka taxi nake karɓa nake zagawa gari ina neman abinci. To yau Allah ya mun ni'ima ya fitar da ni daga wannan, ya zan manta da irin wancan abin da kai mun a baya? Sai dai in ma godiya, Allah ya saka da alkhairi, kai ma Allah ya sa wannan abun da na baka albarka. Wannan shine Man Kabir.
Kai, gaskiya alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske, naira 200,000 a marar nan, to Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, komai. Amin Malam Kabir.
Gaskiya ne.
Ka yi alkhairi ka ga alkhairi tun a nan gidan duniya.
Da alkhairi. Tabbas.
Wannan haka yake. To Allah ya ƙara wa annabi tsira da amincin Allah.
Da aminci. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 amin.
Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka albarkaci rayuwarmu. Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode ma Kabir.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sai mun haɗu, sai na ji ka.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
200,000. A yanzu zuwa zan na ciro su kawai. Eh?
Kafin fita. Gwara in kora miki bayanai. Bana dai Allah ya yi wai aure da mara kuma. Insha Allah rabbi, idan Allah ya kai mu gobe ina son za ki shirya, za mu je immigration office, za a rangada miki fasgo in ji tsofaffi. Ma'ana dai za a miki passport, insha Allah gobe za mu sauke farashi tare da ki. Tare da miji.
Gaskiya na ji daɗi wallahi sosai.
Ai na zaci wannan karan mata zaki a ni ba komai, ni kawai ka je ka siyo shinkafa a raba mabukata, ba ka kica ba.
Kai dan Allah kuma dai ai ban taɓa zuwa ba wallahi, da na taɓa zuwa ta zan yi ai hakan. To kaga ai zan so in je in sauke farali, ni ma zan ji daɗi.
Na yadda tunanin nan naki ne har yanzu yana naka. Kuma haka ne, tunda aikin haji sau ɗaya shine farilla. Idan mutum ya je yi, to daga baya sai ya bi shi da umara. Da a ce kin taɓa yi ɗin kin ga da sai a bari sai a ci gaba da taimakawa ragowar mutane. To amma tunda farilla ne, yana daga cikin jigajigai a cikin shika-shikan musulunci. Ko ba haka ba? Abubuwan nan guda biyar aikin haji yana ciki, kuma aka ce liman istada ilaihi sabila, to kuma Allah ya ba da iko insha Allah akwai guzuri.
Ka gani?
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari mu fita.
To a dawo lafiya.
Kar ki manta gudun kurna tubani za mu.
To lallai Allah ba zan yi tubani ba, kawai sai ka ce wani ɗan ƙauye.
Ba za ki tubanin ba?
Ni ba zan yi ba.
To me zaki?
Ai ni na san abin da zan ba.
Kar fa ki da malmala min abin nan fa.
To sai in ma ɗan wake.
Eh, to shi kenan, kar dai a da malmala.
Yau da gobe ta Allah ce hasada babbar cuta, haka zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Yau da gobe ta Allah ce hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Ɗan uwa ne mahalaliya ka zamto dacewa, in kwa ka zaɓa haramiya kana ɗaiɗaicewa. Yi tunani komai a duniya bai ɗorewa, komai ƙanƙantar sana'ar ka kar ka zama rainawa. Kar ka damu da gasa ta duniya mai ruɗarwa, nemi naka ka huta gujewa maula ya ajewa. Ga wani can korar ruwa yake yin turawa, wani ya ɗau babur a caɓa yake yin zagawa. Wani na yin yasar masai yana yin jurewa, yau da gobe ta Allah ce ba iko na mutum ba.
Yau da gobe ta Allah ce hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Mai ɗagawa ka bi sannu Fir'auna ya yi wucewa, ta kamar ka kuɗi ƙaro na an ya yi wucewa. Shi kwakin fuska yau da gobe zai zam koɗewa, wani ya tada gidaje yau haya ya komawa. Wani ya yi haya yau hayar yake yin bayarwa. Bi iyaye ƙarshen ka zai zamanto kyakkyawa, in ka raina iyaye a rayuwa kai taɓewa. Bakilaki ta bar iyaye ta yi ɓalɓalcewa, ta tsayar da mutuncinta take aure dacewa. Ki tuna wata ran ko kare ba zai miki kallo ba.
Yau da gobe ta Allah ce hasada babbar cuta, kuma zafin nema ba za ya kawo samu ba.
Wani ya koya gashi yau yana yin koyarwa, mai girman kai shi yake gudun mai gyarawa. Wata ta raina mijinta zuciya ta taɓa nutsuwa, in ya samu ya kawo ba ta yi masa godewa. Wani ya bar matarsa ba abincin taunawa, baya kare haƙƙinta babu masu turarsawa. Haka kun hira sirrin gida yana tonawa, wata gunsa kawaye sirrin miji ta yi ta bazawa. Ma'aurata na kira don Allah mai ta kulawa, mai ƙaunar annabi ba zai yi wasa da aure ba.
Yau da gobe ta Allah ce hasada babbar cuta, kuma zafin
Ka samu ba hasada.